Wannan yana buƙatar ƙarin bayani dan akwai alaka da aya da ke cikin suratul Isra'i, wa ma ja'alna ru'ya allati araynaka illa fitratan lin-nasi wash-shajaratal mal'unata fil Qur'an wa nukhawwifuhum fama yaziduhum illa tughyanan kabira. Kullu alaka tsakanin wannan ayar da can ba zai yi ba a halin yanzu, sai dai Allah ya kai mu yammacin gobe. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Har mu ansa abinda Allah ya kaddara za mu ansa na daga abin da ya shafi tambayoyi. Ko yana cewa wanda ya rabu da jama'a, wai an ce duk wanda ya sabawa amir dinsa idan ya mutu zai mutuwar jahiliya. Hadisi ne cikin Bukhari ko Muslim, na fito ta zancen cikin Muslim dan na manta ruwayar dai, amma abin da nake da tabbata kansa hadisi ne ingantacce cewa dukkan wanda ya rabu da shugabansa idan ya mutu ya yi mutuwar jahiliya. Dukkan wanda ya sabawa amir dinsa ya mutu ba ƙarƙashin amir ba, idan ya mutu ya yi mutuwar jahiliya. Wannan hadisi ne sahihi. To sai dai wane ne amir din da ake nufi da wannan hadisi? Abin amir din da ake nufi a nan wurin da wannan hadisi shine amir din da ya zama shugaba na musulunci, wanda yake da ikon kafa kotuna na musulunci, wanda yake da iko kan 'yan sanda, wanda yake da iko kan sojoji ta musulunci. To irin wannan shugaban wajibi ne mutum ya masa da'a. Wanda duk ya saba wannan shugaban, to idan ya mutu zai mutuwar jahiliya, ma'ana in yi tawaye. Abin da zane wannan bayanin dan waɗansu suna kawo wannan hadisin su karanta shi su ce shugaba har su hukunta dukkan wanda ya saba wa shugaban ƙungiya ma shi ma ya mutuwar jahiliya. To wannan kuma jahilci ne mutum ya faɗi wannan magana. Dan ka saba wa shugaban ƙungiya, yau ai shugaban ƙungiya ba shine amir ba. Domin kai da shi gaba ɗaya kuna ƙarƙashin gwamnan jihar ku, kuna ƙarƙashin shugaban ƙasar ku. Da zaran gwamnan jihar ku ya ba da doka, da kai da shugaban ƙungiya duk ta lizince ku. In shugaban kasa ya ba da doka ta ba ta, kai da shi duk ta shafe ku. Kaga bai zama amir ba kenan. Shi wannan gudanar da harkar ƙungiya ta addini ana yi ne akan at-ta'awun alal birri wa taqwa. Idan mutane suka ce za su yi aikin alkhairi, to sai su ji tsoron Allah kuma a samu shugabanci din. Amma kawai dan daga yau na ce na fasa ƙungiyar ba na yi, ka ce na fita daga musulunci, ko in na mutu na yi mutuwar jahiliya dan na saba shugaban ƙungiya, wannan jahilci ne. Ko alama wannan hadisin baya da alaka da shugabannin kungiyoyi. Ya kamata mutane su riƙe wannan, dan dai yan ƙungiya galibi suna kafa hujja da wannan hadisi. Kuma idan aka ce mutum ya mutu jahiliya sai suka kara wato ya kafirta, kaga wannan kuma kuskuren fahimta kenan. Dan hadisin baya nufin cewa ka kafirta, dan kawa shugaba ta waye baya nufin ka zama kafiri. Dan al-bugat ga hukuncin sa na cikin Alqur'ani, an ce a yaki al-bugat, ko ba haka ba? Wa in ta'ifatan min al-mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma alla ukhra fa qatil allati tabghi. Yan tawaye ai suna al-bugat, an ce a yaƙe su har sai sun dawo ƙarƙashin shugabanci guda ɗaya. To wannan ya kasu da aka ce aka yi, shin dan sun zama kafirai ko dan a dawo cikin tsari? Dan a dawo cikin tsari. Abin da yasa aka ce ba su zama kafirai ba, in an kashe su za a yi musu sallah kuma za a je abin da sa a makabartar musulmai. Amma wannan kisan ladabtarwa ne dan kar nan gaba ne ya ƙare yin tawaye, wancan yawa shugaban musulunci tawaye, wancan yawa halifa tawaye, wancan yawa halifa tawaye, har a zo gaba ɗaya mutane su tarwatse. Amma ba dan sun zama kafirai ba, kuma ba a kama su a matsayin bayi. In suka ba da kansu suka yi saranda sai a tsare su, shikenan sun dawo ƙarƙashin da'a kenan, amma ba a maishe su bayi. Kowa ya san wannan a cikin abin nan, dan sunan su mu'minai, dan Allah ce wa ta'ifatani sai ce me minal mu'minina. Ashe da wanda suke yakan da wanda suka yaki juna duk menene musulmai. To sai wani doke ka ta waye ka zama kafiri, ko halifa kai wa tawaye ba ka zama kafiri ba. Amma an halatta masa yaƙe ka dan a samu tsari, a samu gwamnati ɗaya a ƙasa, ba a san a samu gwamnatoci da yawa. Saboda haka ya kamata ƴan ƙungiya da suke karanta wannan hadisin su ji tsoron Allah su tuba. Abinda hadisin yake nufi da cewa wanda ya saba wa shugaba idan ya mutu ya mutu da jahiliya, mutuwar jahiliya da ake nufi ba wai kafirta ba, a'a, ya mutu a mutuwa da mutanen jahiliya, dan mutanen jahiliya ba su da shugaba, shi ma ya mutu baya da shugaba, shine kawai. Amma ba wai ya kafirta ba ne ba, sabo ya mutu baya da shugaba. Shi musulmi ya kamata ya mutu yana da me shugaba, to shi sai ya mutu baya da shugaba, yana nan a musulmi amma ya mutu baya da shugaba. Kaga yayi mutuwa irin ta mutanen jahiliya, dan su suke mutuwa ba su da shugaba. Shine abin da wannan hadisin ke nufi. Mace ce wadda take bazawara, sai ta ce wai ta sadaukar da kanta ga wani, shin ya halatta? A ba a ba da sadakar mace, dole a biya ta sadaki. Sadakin nan ko kuɗi ne, ko kuma zai karantar da ita addini ne shi mijin, Ko kuma wani abu dai daban, dole dai ya kasance akwai sadaki. Khususiyar annabi ce idan mace ta bayar da kanta ya karɓa ko da ba sadaki, sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma yake ta ga an ce wani hadisi ya ce duk wanda ya ce da mutum yi shiru alhali limami na hudubar juma'a, to wannan mutumin ba ya da juma'a. To wannan ana nufin wanda yake cikin masallaci ko har wanda yake kan titin zuwa masallaci? Wanda yake kan hanya wannan hadisi bai shafe shi ba. Sai wanda yake jin hudubar liman a masallaci, to an umarci shi yi shiru. Dukkan wanda ya surutu, kai ko da mai surutu kace da shi yi shiru alhali limamin na hudubar juma'a, to baka da juma'a, sai dai a baka ladan sallah azhar. Haka manzo Allah ya nuna cikin hadisi. Da haka abu ne mai matakar abin ne in ka zo masallaci ka riga cewa wai matsa matsa gyara nan, shimfiɗa a nan gurin, ka rusa juma'ar ka, azhar kawai za ka yi, azhar kake da ita, ba za a baka ladan juma'a ba in dai liman na cikin huɗu ba. Wannan ayoyin guda biyu wacce ce ta ƙarshen sauka? Al-yawma akmaltu lakum dinakum da kuma wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Zance mafi inganci, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah ita ce ƙarshen sauka mutlaqan cikin Qur'ani. Bayan ta ba wata aya da ta sauka. Na ji kayi bayani akan cewa ba za a ci abincin Kirsimeti ba, amma kuma ka manta da cewa akwai hadisin Aisha, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama an zo an tambaye shi cewa waɗansu mutane suna kawo mana nama amma ba mu sani ba ko sun ambaci sunan Allah ko ba su ambata ba. Sai manzon Allah ce to ku yi bismillah ku ci. Wani nama ya kawo musu? Kirsimeti? Kaga wannan hadisin bai shafa abin da muke magana ba. Har gobe mun faɗa ba za a ci yankan Kirsimeti ba. Ko kuma wannan hadisin bai shafi wannan abin da kake magana ba. Aisha tana magana mutane sun kawo mana nama amma ba mu da tabbas sun ambaci sunan Allah ko ba su ambata ba. Wannan nama ne generally, ba ta ce yankan Kirsimeti ba. Hujjar cin yankan Kirsimeti kuma daban. To ya zaka hada shi da wannan? Yace baya da haka kuma akwai hadisi na Abu Darda wanda Tabarani ya rawaito. Ya ce mun tambaye Abu Darda cewa naman da aka yanka a coci dan wani biki ko wani buƙata, shin za mu ci? Sai ce ai Allah ya ce wa ta'amul ladina utul kitaba illa lakum wa ta'amukum hillul lakum. Wannan kana maganan Abu Darda, fatawa ce ta sahabi, hadisi ne mawqufi, ba annabi ne yake ba, kaga ba hujja ba ne ba. Kaulin sahabi ba hujja ba ne, ka duba usul fiqh. Inda kaulin sahabi ke zama hujja idan ya ambaci sababin nuzul, ko idan ya ce lokacin annabi mun kasance muna ba da fatawa da kaza, to kenan annabi ya sani bai hana su ba. Amma in kawai ya faɗa abu ba tare da ya danganta shi da lokacin annabi ba, sababin nuzul ba, ijtihadin sa ne. Ijtihadin sa kuma baya cikin adillatu tashri'iyya. Duk malaman usul fiqh duniya sun san wannan. Ba ka ɗaukar maganar sahabi ko tabi'i ka kafa hujja da ita. Amma in ijma'in sahabbai ne, to wannan ya zama hujja. In fassara wata aya ko fassara hadisi ana tsammanin fassara su tabbata, amma ijtihadin su kan wata matsala, halacci ko haramci, wanda ba nasi akai, wannan ijtihadi ne na kowane irin mutum, a iya karɓa, a iya jefaswa. Kuma yanzu wannan ni ina kalubalantar ka, ina sanadin cewa wannan ya inganta Abu Darda iya faɗa? Je ka duba sanadin, ba ka tana cikin Tabarani ba? Muna jira. Wannan ya ce watanni guda biyu an ce ba sa tawaya, shine watan layya, a watan idi da kuma watan zulhijja. Wannan yana cikin Bukhari, hadisi ne sahihi. Manzo Allah ce shahara idin layin kusani, shine watan Ramadan da watan Zulhijja. Abinda ake nufi da layin kusani shine wato ladan su baya tawayuwa, ma'ana Ramadan ko yayi 30 ko yayi 29, lada dai za a baka na ka azumci wata. Dan a wani gari an yi 30, kai a garin ku an yi 29, ba a cewa masu 30 za a ba su lada 30 ko a ba ku lada 29 ko alama. Dukkan ku za ku yi tarayya na kun azumci Ramadana. Shine ma'ana layin kusani, bi ma'ana hatta launa kasa shaharu la yanqusul ajru. Kun gane ku? Ko da wata ya samu nukusani, lada zai samu nukusani? Ai ba ka kawo nukusanin ba, Ubangiji ne kawo nukusanin sai to yi maka lada. Inna Allaha la yudhi'u ajra man ahsana amal. Shine abin da ake nufi. Ka duba Fathul Bari, Sharh Bukhari, za ka karin bayani. Wannan yake cewa ya tsinci akuya sai yake wuce ta a gidansa har ta girma sai 'ya'ya. To yaya abin yake a musulunci? Ta zama taka in dai tsintuwa ce ta gaske. A daji ba, a daji, a daji. Idan mutum ya ga akuya a dajin Allah ita kadai babu mai kiwo, dajin da ta iya yiwa ma akwai namun daji a wurin. An tambayi annabi, na ga akuya a dajin Allah, Inda babu kowa ta iya, sai manzo Allah ce to ko kai ko ka karɓa ko ka ɗauka, ko kuma in baka ɗauka ba wani ya zo ya samu, ko kuma in duk kun ki ɗauka kura ta cinye. Saboda haka sai ya halatta mutum ya yi ya ɗauka. Aka ce to tsintaccen raƙumi fa a daji ce, ina ruwanka da shi, wanda abincin sa na kwana 20 yana cikin sa, ina ruwanka da shi? Ƙyale shi ya ce gararan ba sa mai shi ya zo kama. Amma wancan ba ta da abincin ta, shi yasa in baka ɗauka ba wani zai ɗauka, in wani bai ɗauka ba kuma kura za ta yi. Ka ga raƙumi ko ina kura za ta kai shi? Kun gane ko? Wannan kuma ya ce menene a fassarar man nazlu min alqur'ani ma huwa shifaa'un? Abinda aya take nufi ana saukar abin da yake mai warkaswa cikin alqur'ani, warkaswa ta zukata. Dan ya ce ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduri, warkarwar zukata. Sannan ta iya yiwa warkaswa ta gangan jiki, in ya zanto karantawa ne a tofa a ruwa a sha, ko karantawa a tofa a hannu a shafa a jiki, kamar yadda annabi na karanta kula qul huwallahu, kula a'udhu birabbil falaq, kula a'udhu birabbin nas, kuma Allah ya warkar da shi. Duk wannan ya shiga. Amma a rubuta a sha ko a yi laya, to kuma wannan babu hujja kai. Wannan yake cewa menene ingancin wannan littafin? Littafin As-Sarimul Battar. Littafin As-Sarimul Battar littafin da yake magana kan yadda za ka yi rukuya a shari'ance. Dan haka littafi ne mai kyau, ya ƙunshi ayoyi, ya ƙunshi hadisai ingantattu, ya ƙunshi kuma waɗansu ijtihadat na malamai. Cikin ijtihadi a iya daidai, a iya kuma kuskure. In an dace da daidai lada biyu, an yi kuskure lada ɗaya. Amma dai abin da ke cikin sa mafi rinjaye duk daidai ne. Sarimul Battar ni ma ina da shi. Wannan take cewa akwai waɗansu fasikan malamai da ake samu a jami'o'i ko kuma higher institute na gwamnati, wanda idan ɗaliba tana karatu ba za a ba ta jaraba ba har sai ta bayar da kanta. Wani irin kira ko faɗakarwa ya kamata malam ya game da wannan? Alal hakika samuwar wannan a cikin jama'a ba ƙaramin illa ba ne ba. Duk malami da yake a jami'a ko wata higher institute ta gwamnati da zai amfani da wannan dama don ya rinka lalata 'yan mata, wani lokacin har ya fasikanci da matan aure, to wannan ba ƙaramin la'anannun mutane ba ne ba. Muna tsoratar da su Allah su ji tsoron Allah su daina. Kuma ba duka ta aka taru aka zama ɗaya ba. Malamai waɗanda suke su ba wannan ne ɗabi'ar su ba, ya kamata su fitar da wannan baragurbin daga cikin su, su nuna masa kiyayya dan zai bata musu sana'a. Kuma ya kamata a ce jami'o'in mu sun ɗauki mataki a kai. Duk inda aka samu vice chancellor musulmi ya kamata ya ɗauki mataki a kai. Kuma su ƴan mata waɗanda suke irin wannan, in dai za a samu masu kishin musulunci, duk wadda aka yi mata irin wannan ko malami ce zai kayar da ita, shikenan ta samu sauran ƴan uwanta ƴan mata da suke da irin waɗannan matsalolin, su haɗa ƙungiya su 5 ko 10 ko 30 ko 50 su je ofishin vice chancellor su kai kuka su faɗa masa, ko su fara da head of department ɗinsu ko dean na faculty ɗinsu, su kai ƙara su bayar kuma a rubuce, malam wane mai koyar da subject kaza ga irin abin da ke wa mata. Shin wannan yana cikin ka'idar jami'a? Shin jami'a ta halatta a yi wa ƴa mace musulma wannan cin mutunci? Su bayar a rubuce. Duk head of department ɗin da kuka bashi wannan a rubuce, kuma ku bayar da kofi zuwa ga dean, ku bayar da kofi zuwa ga vice chancellor kafin ku je wurin vice chancellor kenan. Ya sani dan abi muku kadin. A fara abin daga department. Idan an biya muku bukatun ku, in an ki sai ku je wajen vice chancellor. Idan an ki daga nan gurin, kun ga kuna da dama ku kira wa ɗan jarida ku tona irin wannan malaman asiri. Kuma duk kuma malaman juma'a garin nan ku faɗa musu cewa duk inda aka yi sallah irin wannan malaman a tsine musu albarka. Dan wannan lalata tarbiyyar yara ne. Duk mai mutunci bai kamata ya zo tursasa ƴar wani ya ce sai ya yi fasikanci da ita ba. Duk mai mutunci, mutum ya musulunci ya ce shi ba zai daina zina ba, manzo Allah ce kana so a yi da mahaifiyarka? Yace a'a. Kana so a yi da ƴarka? Yace a'a. Kana so a yi da kanwarka? Yace a'a. Yarka, kanwar ma? Yace duk ba na so. Yace to haka duk wanda zaka yi zina da ƴar wata ce ko uwar wani ce ko kanwar wani ce ko yar wani ce, yadda baka so haka duk su ma ba sa so dangin su. Kuma ya kamata iyaye su bi wa ƴaƴansu kadu akan wannan. Da aka samu ƙungiyar iyaye su ma su yi group su je su samu vice chancellor, ko in wata higher institute su yi su samu shugaban makarantar, su tsaya a yi keke da keke, duk malamin da yake wannan cin mutuncin a fitar da shi ya zama bara gurbi cikin mutane. Amma wannan ai wulakanci ne, ko alama bai dace ba ce musulmi ya zama cikin wannan. Shi yasa ilimi ya kare a wajen mu, muna ji muna ganin yan kudancin ƙasar nan sun kere mu a ilimin boko, kuma suna wulaƙanta mu, suna cin mutuncin mu. Gashi kuma mu malaman mu waɗansu idan an zo ga abin da suke wa ƴan mata.
Wani kuma in namiji ne zai tursasa wa ɗan namiji, kamar ba ka da risala, baka san ma me yasa kake koyarwa ba. Kuma su malamai da na faɗa, malaman da ba wannan ce aqida su ba, ya kamata su ɗauki mataki akan waɗannan malaman da sai dan ba su ba sai su bata musu sana'a. Zama da madaukin kanwa sai dawo maka me da a ce malamin jami'a sai ga ana maka wani kallo biyu, gashi nan wanda yake hana yan mata cin jarabawa, dan ga wani bara gurbi a cikin, ya kamata su ɗauki mataki akan wannan. Allah ya tsare mu. Sai Allah ya kai mu gobe.